Islamic Propagation Center present. A cikin Kiristan Bible akwai gurare da dama da suke magana akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Misali, idan ka karanta Gospel of John chapter 16 verse number 12 to 14, aya tana magana ne akan Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا.
Annabi Isa yake faɗa da harshensa mai albarka a cikin wannan ayas, yana ce da sahabbansa, "I have yet many things to say unto you." Ya ce ina da abubuwa da yawa da nake so in gaya muku, but you cannot bear them now. Ma'ana ba za ku iya kiyaye su ba. However, ya ce ko da yake, that when he the Spirit of truth is come, amma idan wannan amintaccen ruhin na gaskiya ya zo, for he will guide you into all the truth. Ya ce shi ne wanda zai shiryar da ku ga dukkan gaskiya ga baki ɗayanta. For he shall not speak of himself. Ya ce shi in ya zo ba zai magana akan son zuciyarsa ba, which means Annabi Isa yana nufin wa ma yantiqu anil hawa. Ya ce all that he shall speak, abin da ya jiyo daga Allah kawai zai magana akai, which means in huwa illa wahayyuha. Ya ce for he will receive some information about me, zai karɓi wasu labarai a game da ni daga Allah. Kuma wannan ya faru a cikin Alƙur'ani gurare da dama. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari na gaskiyar rayuwa ta Annabi Isa da yayi akan doron ƙasa. For he will glorify me, ya ce zai darajanta ni ya shi min albarka. For he will show you things to come, zai nuna muku wasu abubuwa kafin afkuwarsu. Annabi ya yi wannan, ya ba da labarin abubuwan da za su faru a duniya kafin tashin alkiyama gaba ɗaya. Sannan Annabi Isa ya ce, for he will show you the judgment come. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine wanda zai ba ku labari, zai nuna muku hukunce-hukuncen da za a yi a ranar alkiyama. Wannan aya da take cikin Gospel of John chapter 16 verse number 12 to 14 tana magana ne akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin duk siffofinsa ne a ƙunshi a ciki, kamar yadda Annabi Isa alaihi salam ya faɗa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam duk ya aikata haka. Join me, Imran Ashir Sharif, in my journey. Jirgin Nuhu Volume 3, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, the mercy to humanity.